Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Kai tsaye Ahmad bedroom ɗin Mami ya shiga, ya tarar da Mami da Anti Fa'iza da matar yayin Muhammad. Guri ya samu ya zauna yana kallon yadda suke kallon kayayyakin da aka zube a kan gado. Gaisawa suka yi da Aunt Salma, matar yaya Muhammad, kafin ta fara tsokanarsa. Murmushi kawai yake yi saboda sanin halinta na sanyin wasan kanin miji da suke yi da matan yayyansu, duk da ita ma ba kasafai take jansa da irin wasan ba. Sai idan ta so tsokanarsa, duk kuwa da muskilancinsa idan ya motsa baya biye mata, sai dai ta gaji ta ƙyale shi. Kiran wayarta da aka yi ne ya sa ta dakata da tsokanar da take masa. Amsa kiran ta yi kafin ta ɗauki mayafinta ta sanar da Mami cewa yayan Muhammad ne ke neman ta a waje, zai ba ta sako. Fita ya yi ya rage Mami da sa Anti Fa'iza. Kallon Anti Fa'iza ya yi ganin yan take watsa masa harara kamar wanda ya yi mata laifi. Mami kuwa tunda ta kalle shi ta kau da kanta ta ci gaba da abin da take yi na gyara kaya, yayin da Anti Fa'izan ke taya ta gyarawa. Ganin har lokacin Anti Fa'iza ba ta daina watso masa harara ba, yasa ya ce, "Wai Maman Naznin, lafiya kike ta jefo min wannan hararar kamar wanda na yi miki laifi?" Anti Fa'iza kamar jira take yi dama, nan ta fara yi wa Ahmad ɗin faɗa da cewa, "Yanzu Ahmad, abin da kake yi ka kyauta kenan? Shine ka ki zuwa kamun nan ko? Saboda ka nuna cewa Minal ba ta da muhimmanci a gurinka shine yasa ka yi haka ko?" Ya ce, "Oh, dama laifin da na yi kenan ake hukunta ni da harara? To ayi haƙuri, ni ban san maza na zuwa ba, ai da sai na riga ku zuwa gurin nan." "Kamar ya baka sani ba? To a ajiye wannan ma a gefe, yaushe rabonka da zuwa gurin Minal ɗin?" Ya ce, "Gaskiya ni ban yi niyyar zuwa ba ne, kawai shi yasa ban je ba, don ban ga abin da zan yi a gurin ba." Wannan karan Mami ce ta watsa masa kallo mai tattare da nuna tsantsar fushinta ta ce, "Ƙyale shi Fa'iza, ya yi dukkan abin da ya ga dama tun da shi baya jin shawara. Ba kowa yake so ya zubarwa da mutunci ba sai ni da daɗinsa. In dai na isa da kai, an jima ka je gurin Minal ka tambaye ta ko akwai abin da take buƙata, don na san ba za ta rasa abin da take buƙata ba." Ganin yadda mamin ta yi masa magana ya san cewa ranta ne a ɓace, don haka ya kwantar da murya ya ce, "Ki haƙuri Mami, zan je insha Allah." Murmushi Mami ta yi ta ce, "Yawa my son, haka nake son ji." Shi ma murmushi ya yi kafin ya miƙe ya kalli tsadaddan agogon hannunsa ya ce, "Mami, barin je gidan Abdul, ka gaishe da su Mina da kuma Intisar." Ya ce, "Okay, za su ji Mami." Ya fara tafiya ne ya ji Anti Fa'iza na cewa, "A gaishe min da kanwar tawa idan ka ji." Ko juyowa bai yi ba, ballantana ta sa ran zai amsa mata. Dariya ta fara yi masa don ta san ya ji abin da ta ce. Yana tafiya ya nufi parking space ya shiga motarsa ya ja zuwa gidan Abdul. Sai da ya kusa isa gidan ne ya tsaya ya yi wa Intisar tsaraba. Ko da Ahmad ya isa gidan Abdul, a waje ya parking ɗin motarsa, wayarsa ya ɗauka ya dialing ɗin nambarsa. Haka ta fara ringing ɗin har ta tsinke. Amma Abdul bai ɗauka ba. A karo na biyu ma ya sake gwada kiran, amma duk da haka bai ɗauki kiran ba. Hakan ya sa Ahmad ɗin ya fito daga motar da niyyar shiga gidan Abdul ɗin, dan ya san Abdul ɗin ya ga kiransa. Ɗauka ne kawai ba zai yi ba, wanda ya san ba zai wuce akan fushin da yake yi da shi ba. Yana shiga ya fara knocking ɗin ƙofar. Mina ce ta zo ta buɗe ƙofar sanye da medium hijab a jikinta. Ganin Ahmad tsaye ne ya sa ta faɗaɗa fara'arta tare da bashi hanyar shiga cikin falon. Kulle ƙofar ta yi tare da cewa, "Sanda zuwa ango, ka sha kamshi." Sai da ya nemi three-seater ya zauna ya saki murmushi kana ya ce, "Har da kiya tsokana ko Maman Intisar?" Dariya ta yi ta ce, "Ai ba tsokana ba ce uncle ɗin Intisar, gaskiya ce. Zuwa gobe insha Allahu an ɗaura maka aure, ka zama angon Minal." Taɓe baki yayi ya ce, "Zan dai zama angon nan gaba, amma ban da gobe." Girgiza kai kawai ta yi ba tare da ta yi magana ba, don ta san takun sakar da ake yi da Ahmad ɗin akan aurensa da Minal, saboda Abdul ɗin ya faɗa mata komai. Ahmad ne ya ce, "Abdul ɗin na nan kuwa? Na kira wayarsa bai ɗauka ba." Amsa masa ta yi da cewa, "Eh, yana ɗaki, bar na kira maka shi." Ɗakin Abdul ta shiga don ta sanar da shi zuwan Ahmad ɗin. Intisar daga fitowar ta kenan daga gurin Abdul ta shigo falon ta hango Ahmad. Da gudu ta ƙaraso gurinsa ta faɗa jikinsa tana cewa, "Oyoyo uncle." Ɗago ta yayi yana sakar mata murmushi tare da lakuce mata kumatunta ya ce, "Welcome my Intisar, ya kike?" Ta ce, "Fine uncle." Nan Ahmad ya fara jan Intisar da wasa, kasancewar shi mai son yara ne. Yana son Intisar sosai har cikin ransa, wanda yake jin ta tamkar shi ne ya haife shi. Ba da jimawa ba Abdul ya fito shi da Mina.
Kicin ta wuce kai tsaye yayin da Abdul ya nemi one seater ya zauna. Kallonsa Abdul ya yi tare da ƙara ɗauke fuskarsa, don har yanzu bai daina jin haushin abin da Ahmad ɗin ya yi masa ba. Ganin yadda Abdul ya ɗaure fuska ya sa Ahmad ɗin sakin tsadaddan murmushi ya ce, "Wannan ɗaure fuskar fa da kake yi, wai duk ne kake yi wa? Ko da yake na manta fushi kake yi da ni." Ya karasa maganar cikin wasa. Shiru Ahmad ya yi masa kamar bai ji abin da Abdul ɗin yake cewa ba. Ganin haka yasa shi ma Abdul ɗin ya yi shiru bai sake magana ba, don ya san Ahmad ɗin ya ji abin da ya faɗa masa. A maimakon haka sai ma wasa da Ahmad ɗin ya ci gaba da yi da Intisar. A daidai lokacin Mina ta ajiye masa kek da burger haɗi da samosa tare da tatacciyar guava juice da ta haɗa masa. Tana gama jera masa snacks ɗin ta fice ta bar falon. Tsiyayar juice ɗin yayi a ƙaramin kwaf ya sha kaɗan, kana ya mai da kallonsa ga Abdul wanda har lokacin fuskarsa a damƙe take. Ahmad ya ce, "Tun ɗazu nake kiranka amma ka ki ɗauka, ko kana nufin baka ga kirana ba ne?" Abdul ya bashi amsa a gajarce da cewa, "Ban gani ba, shi yasa ban ɗauka ba." Ahmad da ya san cewa haushinsa da Abdul yake ji ne yasa yake son hucewa, yasa bai damu da yanda yake masa ba. Ya san Abdul yana daɗewa bai nuna ɓacin ransa ba, hakan yasa idan ya tashi nuna fushinsa sai an bi shi sannu a hankali kafin ya sako. Ya ce, "To yanzu dai na ji excuse ɗinka akan cewa baka ga kirana ba, kuma na yarda. Abin da nake so ka yi min shine wata alfarma zan nema a gurinka." Abdul ya ce, "Wace irin alfarma kenan?" Ahmad ya ce, "So nake yi ka raka ni wani wuri." Abdul ya ce, "Ba zan samu zuwa ba gaskiya." Kwantar da murya Ahmad ɗin ya ce, "Sorry friend, in abin da ya faru ɗazun ne kake fushi da ni a kai, ni ba na faɗa maka ba ne don ranka ya ɓaci. Amma tun da na lura ranka ya ɓaci na kasa samun nutsuwa, sannan kuma na kira wayarka ka ki ɗauka. Duk da na san cewa ka ga kiran nawa, ban san ban kyauta maka ba, don Allah ka yi haƙuri. Ka san ba ni da wani aboki da ya wuce ka." Hararar wasa Abdul ya jefa masa kafin ya ɗaura da cewa, "Da kake bani haƙuri ce maka nai kayi min laifi? Kawai dai ka nuna min da cewa na daina interfering a cikin al'amuranka, kuma zan kiyaye akan hakan. Kaga kenan babu laifin da ka yi min." Ya san idan ba lallaba Abdul ya yi ba, ba zai samu ya haƙura ba har ya raka shi gurin Minal ɗin, don baya tunanin zai iya zuwa shi shi kaɗai. Saboda bai ma san me zai ce mata ba, in ban da mami da ta bashi umarni da kuma nuna ɓacin ranta da ta yi, da babu abin da zai sa ya taka kafarsa zuwa gurinta. Ahmad ya ce, "Baka haƙuran ba kenan ko abokina, duk da na baka haƙuri?" Ya san idan ba shi ba, ba kowa Ahmad zai iya buɗar baki ya baiwa haƙuri ba saboda jin kansa da yake yi. Ko ba haka ba ma, idan mutum ya gane ya yi laifi ya nemi yafiyarka, ya kamata ka haƙura, saboda wata rana kai ma za ka iya masa laifi. Bayan haka kuma ya san Ahmad ba ya masa haka ba ne don ya ɓata masa rai, ya yi hakan ne kawai don ya daina masa faɗa akan abin da yake yi wa Minal. Kallon da ya ga Ahmad ɗin na masa ne ya san cewar amsar maganarsa yake jira, don haka ya ce, "Shikenan, komai ya wuce." Wani kasaitaccen murmushi Ahmad ya ce, "Na gode abokina." Mai da kallon sa ga Intisar wacce ta fara bacci a jikinsa, ya gyara mata kwanciya kafin ya juyo da kallonsa ga Abdul ya ce, "Yanzu dai ka je ka shirya ka raka ni unguwar, ba daɗewa za mu yi ba." Abdul ne ya tambaye shi da cewa, "Wai ina za mu je ne da daddaren nan da kake so in raka ka? Na san yanzu ma ana gab da kiran sallar isha ne." Ahmad ya ce, "Gidan su Minal nake so ka raka ni. Mami ta bani umarnin sai na je gurinta a yau. Shi yasa na biyo don ka raka ni." Tabe baki Abdul ya ce, "Yanzu in dai zaka je gurin Minal sai na raka ka, to idan gobe aka kawo maka ita gidan yaya zaka yi kenan?" Maimakon ya bashi amsar tambayar sa sai ma ya tsina fuska da yayi ya ce, "Ka san dai ban san me zan ce mata ba. Ba ma na son doguwar magana ta haɗa ni da ita bare ta samu damar yi min rashin kunya. Idan kuwa ta yi kuskuren yi min rashin kunya kamar yadda ta yi min a kwanaki, za ta gane bambancin aya da tsakuwa, dan ba zan tolerating ɗin nonsense a gurin kowace mace ba." Ya zuwa yanzu Abdul ya fara sabawa da kalaman Ahmad akan Minal, ya kuma san mai hali baya fasawa. Abdul ya ce, "Ka tashi ka tafi kawai Ahmad, dan kar na kuma yi maka shishigi akan Minal, saboda idan dai na ga kai wa Minal abin da bai kamata ba, wallahi sai na faɗa maka gaskiya, ba zan yi shiru ba, wanda kai kuma hakan ne yake bata maka rai har ya kai muna samun saɓani. Idan kuwa ban je ba, kaga ba zan ga abin da zaka yi ba, ballantana har ya sa na yi maka magana." Ahmad ne ya kalli Abdul ɗin ya ce, "Yanzu dai ba za ka raka ni ba kake nufi ko?" Ya ce, "Eh, gaskiya ba zan samu zuwa ba Ahmad." Ba tare da Ahmad ɗin ya sake magana ba ya miƙe da niyyar tafiya. "Sai an jima Abdul." Abin da Ahmad ya faɗa kenan ba tare da ya jira jin amsar Abdul ɗin ba ya fara tafiya. Jikin Abdul ne ya yi sanyi da yanayin yadda Ahmad ɗin ya yi masa magana, wanda yake da tabbacin bai ji daɗin abin da ya yi masa ba. Ya san rashin zuwansa Ahmad ɗin zai ɗauka ko har yanzu yana fushi da shi ne. Amma shi ba haka ba ne a zuciyarsa. Hasali ma ya yi hakan ne don kaucewa gudun saɓanin da yake yi da abokin nasa. Cikin sanyin murya Abdul ya kira sunan Ahmad ɗin ba tare da ya yi magana ba ya tsaya cak saboda kiran sunansa da Abdul ɗin ya yi. "Ka jira nan canja kaya sai na raka ka. Zan jira ka a mota." Abin da Ahmad ya faɗa kenan kana ya fita daga falon.
Bai fi minti 10 ba sai ga Abdul ɗin ya canja shigarsa zuwa wani lallausan yadi, inda ya samu Ahmad ɗin a cikin mota yana sauraron wa'azin Tijjani Ahmad Guruntum mai taken "Hutun bawa, riko da gaskiya". Shiga motar yayi, inda Ahmad ɗin ya kunna motar ya ja suka tafi. A ɓangaren Minal kuwa, tun bayan da suka gama kamu ta je ta watsa ruwa, kana ta yi sallar la'asar kafin ta samu ta kwanta akan gado don ta ɗan huta, saboda ji take yi jikinta na mata ciwo kamar wacce ta yi wani aikin. Ta danganta hakan ne da rashin samun hutu na kwanaki 2 da bata yi ba saboda zirga-zirgar biki, sannan ga hayaniyar mutane wanda bata saba da shi ba. Gab da gefen sallar isha ne Minal ta ji sauti na tashi a cikin gidansu. Hira suke yi da wasu 'yan uwan Ummi da su Shu'aima da kuma Fina da wasu daga cikin abokanan aikinta da suke gaisawar mutunci. Duk hirar da ake yi amma bai hana Minal hankalinta rabuwa gida biyu ba, saboda har lokacin sautin waƙar Larabawa ne ke tashi a cikin gidan. Kallon Amina ta yi, yarinyar Anti ba da take zaune a kan stool ɗin mirror tana pressing wayarta. Cike da mamaki Minal ta kalle ta ce, "Amina, wai sautin menene yake tashi ne a cikin gidan nan? Naji an gama kamu kuma naji har yanzu waƙa na tashi." Dariya Amina ta yi kafin ta ɗara da cewa, "Wai Anti Minal, kina nufin baki san da Arabian Night ɗin da za a yi an jima ba?" Taɓe baki Minal ta yi ta ce, "Ban sani ba sai yanzu da nake ji a bakinki. Mu kuma gashi mun riga amarya sani, don tun jiya Ummi ta sanar da mu maganar Arabian Night ɗin." Suna cikin maganar ne sai ga Ummi ta aiko Minal wai ta je tana neman ta. Tashi Minal ta yi ta nufi ɓangaren Abba don ta san tana can. A falo ta same ta riƙe da wasu tsadaddun kaya a hannunta. Kusa da Ummi ta je ta zauna ta jinginar da kanta jikin Ummi. Cikin shagwaba Minal ta ce, "Ummi, na gaji wallahi, an ce kina kirana." Murmushi Ummin ta yi kafin ta shafa fuskar ta ce, "Sorry my daughter. Sha'ani daman sai haƙuri, musamman ke da kike amarya. Yanzu zuwa gobe shikenan zan rabu da Minal ɗita." Ummi ta ƙarasa maganar cikin tsokana. Ga mamakinta hawaye ne ta ji yana zubowa a jikinta. Da sauri ta ɗago fuskar Minal, wacce har lokacin hawayen bai daina tsiyaya daga idanuwanta ba. Cikin raunin murya Ummi ta ce, "Me yasa kike kuka, Minal?" Wannan karan hawayen Minal ne ya canja zuwa kuka wanda har ta fara shishshika. Cikin kuka ta ce, "Ummi, ba na son na bar ku wallahi." Murmushin ƙarfin hali Ummi ta yi, idan ita ma ji ta yi kamar yanzu ne za a ɗauke Minal ɗin daga gurinta. Ta ce, "Stop crying my Minal. Kowace mace da kike gani da haka ta fara da kuma haka za ta saba. Wannan shi yake nuna darajar mace, kasancewarta a gidan mijinta. Kuma in banda abinki Minal, ai ba rabuwa muka yi ba. Za ki dinga zuwar mana kuma za mu dinga yin waya, sannan wani lokaci ni da abbanki za mu dinga zuwa muna gaisa ki ko?" Minal ce ta rage sautin kukan nata ta ce, "Amma Ummi." Saurin katse ta Ummin ta ce, "It's okay Minal." Share mata hawayen Ummin ta fara yi da hannunta. Haka Ummi ta ci gaba da lallashinta haɗi da yi mata nasiha akan zamantakewar aure. Sai da ta ga Minal ɗin ta saki ranta sannan ta sanar da ita dalilin kiran nata. Inda ta ce, "Minal, an jima akwai Arabian Night da abbanki ya haɗa miki, cewa yayi a bari sai ranar sannan a faɗa miki saboda yana son ya baki surprise." Minal kuwa daɗi ne da farin ciki ya baibaye ta a lokacin na ganin yadda a kullum iyayen nata ke son faranta mata rai. Sai dai inda matsalar take shine wanda ake son haɗa ta da shi ɗin bai dace da rayuwarta ba, da har za ta yi tunanin zai bata farin cikin da iyayenta da 'yan uwanta suke bata. Hakan yasa ta ɗauki hakan akan wannan auren shine jarrabawarta. Cikin sanyinta ta ce, "Ummi, na gode da har kullum kuke son faranta min. Allah ne ma ya bani ikon faranta muku da kyautata muku." Murmushi Ummi ta yi ta ce, "Amin Minal, Allah ya miki albarka da ke da 'yan uwanki da sauran al'ummar musulmi." "Amin Ummi na," Minal ta faɗa da murmushi a fuskarta. Tashi Ummi ta yi ta nufi dining table ta ɗauko food flask da plate. Sai da ta zuba wa Minal fried rice wacce ta ji naman kaji a ciki sannan ta miƙa mata. Ko rabin abincin bata ci ba ta ce wa Ummi wai ta ƙoshi. Tashi Ummi ta yi ta nufi ɗakinta da ke ɓangaren Abba, ta haɗa wa Minal ruwan wanka wanda ya ji tarurruka masu ƙamshi na musamman. Kana ta fito ta umarci Minal ɗin da ta shiga ta yi wanka. Bayan Minal ta yi wanka ne ta ji ana kiran sallar isha'i, hakan ya sa ta ɗauro alwala ta fito ta yi sallarta. Tana idarwa Ummi ta kira mai kwalliyar da aka ɗauko wa Minal akan ta zo ɓangaren Abba. Nan mai makeup ɗin ta zauna ta tsantsara wa Minal kwalliya mai matuƙar ƙayatarwa. Kayan da ta gani a falo shi mai makeup ɗin ta miƙa mata ta saka, gami da bata takalmi wanda ya yi kala da kayan ta saka. Gaskiya Minal kam ta yi kyau mai burge duk wanda ya ganta. Haka mai makeup ɗin ta dinga ɗaukar ta a wayar Minal ɗin tare da zuzu ta kyan da ta yi. Minal kuwa murmushi kawai take yi. Ita kanta Ummi da ta ga kwalliyar sai da ta yaba. A daidai lokacin su Ahmad suka iso layin su Minal. Jin za a tada salar isha ne ya sa Ahmad ɗin ya yi fakin motar su suka fito suka yi alwala suka bi jam'i. Bayan sun yi ne suka shiga motar suka ƙaraso ƙofar gidan su Minal. Ahmad na fakin ɗin motar ne ya kalli Abdul ya ce, "Ka kira ta ka faɗa mata muna ƙofar gidansu." "Ita wa kenan zan kira?" Abdul ɗin ya tambaye shi duk da ya gane wa yake nufi. Sai da ya watsa masa harara kafin ya ɗaura da cewa, "In ba iskanci ba, Zaka ce baka gane wacce nake nufi ba? To Minal nake nufi. Taɓe baki Abdul ya ce, "Ashe za mu kwana a nan in dai ni ne zan kira ta." Kwantar da murya ya ce, "Please ka kira ta mana Abdul, kaga dare ya fara yi kuma ni ba ni da namban ta." Sanin Ahmad na kaucewa kiran Minal ɗin ne ya sa Abdul ɗin cewa, "Ka san Allah ba zan kira ta ba, ita ma sai ta ɗauke ni mara hankali, ta yi zaton ko ina goyon bayan ka ne akan abin da kake mata. In dai namban ta ne, ga ta a waya ta, ka ɗauka." Yana gama faɗar haka ya nemo nambar Minal ɗin ya miƙa masa. Tun da ya ji Abdul ya yi rantsuwa akan ba zai kira ta ba, ya karɓi wayarsa ya ɗauki nambar tata. Kau da fuskarsa Abdul ya yi kamar bai gan shi ba. Yana gama ɗaukar nambar ya ajiye masa wayar a jikinsa. A lokaci ɗaya kuma yana dialing nambar Minal ɗin. Ko da wayar ta fara ringing har ta katse Minal bata ɗauka ba. Hakan ya sa ran Ahmad ya fara ɓaci. Sanin ba wata dabara da ta rage masa da ya wuce ya ƙara kiran Minal ɗin, don Abdul ya riga ya rantse ba zai kira ta ba. Sai da ya ja dogon tsaki kafin ya ƙara kiranta, amma still bata ɗauka ba. Minal kuwa ganin nambar da bata sani ba ne yasa ta ki ɗauka, kasancewar bata cika ɗaukar nambar da bata sani ba. Ganin ana ta kiranta ne da kuma namba ɗaya yasa ta fara tunanin ɗauka. Wani kiran ta gani ya ƙara shigowa cikin wayarta, hakan yasa ta ɗauka tare da yin sallama. Ko amsa sallamar bai yi ba, sai cewa yayi, "Ki fito ki same mu a ƙofar gida." Yana gama faɗar haka ya katse kiran. Mamaki take yi, wani mai izzar ne da nuna shi wani ne da zai kira ta ko bayanin kansa bai mata ba zai ce ta wani same sa a waje. Abin da ya fi ɓata mata rai ma shine rashin amsa sallamar ta da bai yi ba. Abin da zuciyarta ta sanar da ita shine maybe wanda ta yi wa sallamar bai san darajar amsa sallama ba ne, shi yasa bai amsa matan ba. Da ta yanke cewa ba za ta fita ba, amma daga baya ta yi tunanin ta je ta ga wanda yake neman nata. Sai ta faɗa wa Ummi ana neman ta a waje kafin ta fito waje. Motar da ta hango a wajen gate ɗin gidansu ne yasa ta yi tunanin ko wanda yake neman ta yana cikin motar ne. Tsayawa ta yi don har lokacin bata tabbatar da hakan ba. Hasali ma bata ga wani a waje ba, kasancewar unguwar tasu bata da hayaniyar mutane. Ahmad wanda ke zaune a cikin motar tun sanda ta fito daga gidansu har tsayuwar da ta yi yake kallonta ta madubin mota. Sai dai girman kansa da jiji da kansa ba zai ba shi damar ya kira ta ko ya fito don ta gane shi ne yake kiran nata ba. Shiko Abdul, wanda sai a yanzu ne ya lura da Minal da ke tsaye a wajen gate ɗin ƙofar gidan nasu, ya yi saurin buɗe motar ya fito. Sai a lokacin ne ta lura da Abdul ɗin da ya fara tahowa gurinta. A ranta kuwa mamaki take yi, daman Abdul ne ya kira ta da wata namba? Yana ƙarasowa cikin wasa ya ce, "Amarya, barka da dare." "Barka dai yaya Abdul," Minal ta faɗa. "Kin gan mu da daddare ko? Angon naki ne ya matsa sai na rako shi ya ganki." Abdul ya karasa maganar yana dariya. Ya matsa fuska ta yi bata ce komai ba, don ta san Abdul ya faɗa ne kawai don ya kare abokin nasa. Minal ta ce, "Kai ka kira ni ne yanzu da wata namba?" Ya ce, "No, ba ni bane, angonki ne ya kira ki." Bata yi mamaki ba don ta san shi kaɗai ne zai iya yi mata haka a wayar. Tana da tabbacin nambar ta ma gurin Abdul ɗin ya karɓa. Jin sautin kiɗan da ke tashi ne da kuma kwalliyar da ke jikin Minal ɗin ya sa ya ce, "Za ku yi event ne yanzu? Na ji kiɗa na tashi." Ta ce, "Eh, Arabian Night za a yi." Cikin tsokana ya ce, "Shi ne ba gayyata ƙanwata?" Murmushi ta yi ta ce, "Sorry for not inviting you. Ni ma sai yau na san da event ɗin." Murmushi ya ce, "Karki damu, gobe za mu haɗu a wurin dinner ai." Ta ce, "Okay yaya Abdul." Ganin har lokacin Ahmad na cikin motar bai da niyyar fitowa yasa ya ji babu daɗi. Saboda ya san Minal za ta ji haushin hakan a ranta, don ko shi abin ya ɓata masa rai na rashin karasowar Ahmad ɗin. Minal kuwa ganin Ahmad ɗin bai da niyyar fitowa ya sa ranta ya ɓaci, duk kuwa da ba buƙatar ganinsa take yi ba. Ta san yayi hakan ne don ya ɓata mata rai da kuma nuna ita ba wata bace a gurin Abdul ɗin, don a yanzu ta san Abdul ya san matsayinta a gurin Ahmad ɗin. Sai dai abin da ba za ta jura ba shine Ahmad ya wulaƙanta ta a gaban mutane, don ita ma a lokacin ne za ta nuna masa nata kalar wulakancin. "Yaya Abdul, zan koma ciki idan babu damuwa, saboda na san ana can ana jira na." Wani iri ya ji da Minal ta faɗi hakan, don ya san gugar zana Minal ɗin take masa na rashin ƙarasowar Ahmad ɗin. Ya ce, "Ayya, sorry amaryar mu, bari in yi wa Ahmad ɗin magana. Ina jin bai hango mu bane shi yasa bai ƙaraso ba." Taɓe baki ta ce, "Ba mamaki, don ina ji ko yana da matsalar gani ne da daddare shi yasa bai hango mu ba." Dariya Abdul yayi dan ya san magana ta faɗa masa irin salanta na lauya. Ya ce, "Tuba muke barista Minal." Yana faɗar haka ya fara tafiya don zuwa gurin mota. Ƙarasawarsa ke da wuya ya ga Ahmad ɗin ya fito da ƙafarsa ɗaya yana sauraron cool music yayin da yake limshe ido yana gaɗa kansa. Cikin takaici Abdul ya kalle shi ya ce, "Ahmad, shine don wulakanci kana ganin mu da Minal a wajen gate amma ba za ka ƙaraso ba? Duk abin da kake mata bai ishe ka ba sai ka hada da wulaƙanta ta. Shi yasa farko ban so na rako ka ba saboda irin wannan halayen naka da ka ara ka yafa wa kanka duk akan wani dalili naka mara tushe." Sai a lokacin Ahmad ya buɗe idonsa ya kalli Abdul. Ganin bacin rai a fuskarsa yasa ya yi tunanin kwantar da muryarsa.
Don ya san Abdul ɗin ba gama hucewa ya da fushin da yake da shi ba. Cikin kwantar da murya Ahmad ya ce, "Sorry, ban gan ku a tsaye bane, shi yasa ban ƙaraso ba." Yana gama faɗar haka ya fito daga motar, ya kashe wayar tasa, kana ya kulle murfin motar. Tunda ya fara tahowa yake kallon shigar da ta yi, dan ɗazu da ta fito bai lura da kalar shigar tata ba. Tsayawa yayi a gabanta yana kallonta tun daga sama har zuwa kafarta tare da yatsa na fuska. Tabbas ya san kayan da shigar haɗi da makeup ɗin da aka yi mata sun yi matuƙar dacewa da ita, wanda har ya ji a ransa ina ma wacce yake so ce ta yi wannan shigar. Da bai san irin yabawar da zai mata ba, sai dai takaicinsa shine ba gurin wacce yake buƙatar ta yi irin kwalliyar bace ta yi. Hakan ya sa shi ya mutsa fuska tare da watsa mata banzan kallo. Lura da irin kallon da yake mata yasa ta ja wani ƙaramin tsaki tare da wurga masa harara a lokaci guda. Cikin mamakin tsakin da ta yi masa ne ya sa shi cewa, "Ke, wa kike wa tsaki?" Ta ce, "Da wanda ya tsargu a gurin, da shi nake." A yanzu ya ƙara yarda da cewa Minal bata dace da tsarin zama abokiyar rayuwarsa ba, tunda bata da shakka ko tsoron faɗa masa magana da ta yi mata daɗi a harshenta. Zuciyarsa ce ta yi saurin ce masa, "Me abin mamaki dan bata ji tsoron ka ba? Ai rainon ƙasar waje ce, sannan ga karatunta na law da ta yi, aiko shi ba zai sa ta ji tsoron ka ba." Tunanin wani irin hukunci ya kamata ya yanke mata wanda zai sa ta gane kuskuren da ta yi masa na rashin kunya. Da ya wani tunanin ne ya fasa yi mata hukuncin, don ya san yanzu gidansu ya zo, shi yasa take ganin za ta iya masa rashin kunya, amma duk ran da ta shigo gidansa za ta san wane ne Ahmad. Murmushi ya yi kamar ransa bai ɓaci ba ya ce, "Kina da damar yin rashin kunyar ki yanda kike so. Lokacin da kika shigo gidana a nan ne zaki gane kuskuren ki na yin hakan, don na san nan gaba ko da kuɗi za a baki a ce ki yi min hakan ba za ki ba. Gargaɗina na ƙarshe a gare ki shine kar ki kuma yi min tsaki, domin ni ba sa'an ki bane." Murmushin takaici Minal ta yi ta ce, "A lokacin da kake tunanin ɗaukar mataki a kaina, ni kuma a lokacin ne zan nuna maka wace ce Minal wacce ba ta ɗaukar wulakancin ɗa namiji." Wani irin murmushi yayi wanda shi ya san abin da murmushin nasa yake nufi. Kallon jin haushin juna kowa yake yi wa ɗan uwansa. Daidai lokacin Abdul ya ƙaraso gurin yana cewa, "Na ga alama kun manta da ni, shi yasa kuka bar ni a tsaye. Kanwata, bar na ƙarasa mota in jira ku, sai gobe idan Allah ya kai mu. Ki gaishe da Abba da Ummi, kin ji?" Ta ce za su jiya. Abdul zai juya ya tafi, ya ji Ahmad ya katse shi da cewa, "Jira na Ahmad, ni ma ai tafiyar zan yi." Aiko kan Abdul din yayi magana har ya riga shi tafiya. Wata irin kunya ce ta kama Abdul din na abin da Ahmad din yayi, ya ce, "Sai gobe Minal." Ta ce, "Allah ya kai mu." Daga faɗar hakan ta buɗe ƙofar gidansu ta shige abinta. Mai sauraro, bari mu dakata nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.